أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا شفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Yau wata guda cif kenan da haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka, inda na ba ku labarin irin wannan ƙazamin farmaki wanda aka yi a janibin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, kuma ne alƙawarin cewa insha Allahu a wannan rana zan bayar da tatacciyar amsa game da wannan ɓarnace-ɓarnace waɗanda wannan ɗan taliki ya yi su. Ya yi maganganu masu munin gaske a cikin jerin maganganunsa a game da farmaki da yake musamman akan Salatul Fatihi da abubuwan da ba'alin malaman Tijjaniya suke faɗa game da ita. Ya gangara ya gangara har ya murgina kan dira akan shugaban dukan baki ɗaya, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a ƙoƙarinsa na ya nuna cewa babu wani shehi ko wani malami a musulunci bayan fakuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da yake da wata dama ya zo da al'umma wani abu da sunan addini a musulunci. Sai zama bai isa da hakan ba, sai ya gaggaɓo mai gaba ɗayan, sai yake da'awar cewa shi kansa shugaban bai isa ya zo da abin da ya saba da shari'a ba, kuma har ya gangancin da'awar cewa ai ma a rayuwar shugaban, a ƙarshen numfashin shugaban, ya yi yunƙurin ya zo da abin da yake saɓanin shari'ar, saɓanin alƙur'anin, shi fa manzan Allah. Amma wai sahabbai suka gano da aka suka hana shi. Yana magana akan hadisin wasiya wanda ma'aikin Allah ya ce a ƙarshen rayuwarsa ya nemi a kawo masa abin rubutu ya rubuta al'ummarsa abin da muddin ta tabbata a kansa ba za ta ɓace ba, ba kuma za ta saba ba a bayansa. Inda aka yi rashin sa'a suka rabu gida biyu, wasu suka ce abu umarnin na ma'aikin Allah a kawo, wasu kuma suka ce a'a, ba za a kawo ba. Kuma ya zama masu cewa ba za a kawo ba suka rinjaye masu cewa a kawo, suka hana a kawo ɗin ta ƙarfi da yaji. Daga abin da ya bani takaici a cikin maganganunsa, yana hakaitar da wannan bakuwa da wasu sahabbai suka yi a halin yana mai bayyanar da goyon baya gare su. Abin ya ma tsallake goyon baya ga wannan ta'adi da suka yi a addini, ya tsallaka ma gama murna yake cewa sun hana manzan Allah ɗin abin da ya nemi ya zartar. Nana ta yake daga dara da jin daɗi yana cewa sun hana shi kuma ya hannu tun daga lokacin har yau wannan abin da sahabbai suka hana manzan Allah ya hannu kenan. Ya yi da'awa iri-iri, ya yi daga irin da'awar da ya cewa wannan umarni na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa a kawo masa karbata da tawada, wato zai rubuta al'ummarsa abin da ba za ta ɓace ba a bayansa. Wannan umarni wai na manzan Allah yana nufin cewa alƙur'ani da sunna ba su wadatar ba kenan. Alƙur'ani da sunna kenan ba za su iya kiyaye al'ummarsa daga ɓata ba. Da haka da kwayaran da ya ba manzan Allah kenan, cewa wato wannan umarni da manzan Allah ya bayar Wato abin da umarnin yake nufi cewa Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za su iya tsare al'ummar tasa daga ɓata ba kenan. To kafin na ƙetara ko ina, wannan ganganci ne da gare shi mara misali. Ya ƙaga wa manzan Allah abin da manzan Allah bai faɗa ba. Ya ƙirƙirar wa shugaba sallallahu alaihi wasallama abin da ma'aikin Allah bai faɗa ba. Kuma ina yi masa albishir, ina shaida masa cewa idan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin da sayyidina Rasulullahi zai ce ga wani abu na zo muku da shi saɓanin ƙur'anin, saɓanin sunnar, wannan abin da annabi ya zo da shi, shi waje ba a kama. An san ƙur'ani ba da gare shi ba, an san sunnar ba da gare shi ba. Saboda inda har manzon Allah zai zo da wani abu saɓanin alƙur'ani, saɓanin sunnar tasa, zai zama Allah ne umarce shi zo da shi, ba zai shi da gaban kansa ba. Da ya zama umarni ne daga Allah gare shi akan yayi haka, mu kuma da ya zama mana dole in ji Allah mu bi shi a cikin haka. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha wa ma atiyakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahayakum anhu fantahu. Yana da awar cewa Sayyidina Umar ibn al-Khattabi ya gano cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama wal iyazu billahi wai ba a cikin hayyacinsa yake ba. Dan haka wannan abu da manzo Allah ya faɗa abu ne irin wato kamar sambatu ko siriri irin wanda mara lafiya in tsananin cuta ya tsananta gare shi yake faɗa, yana faɗar abin da bai ma san me yake faɗa ba. Wai manzon Allah ne haka. Yana cewa wai da an kuskura an bar ma'aikin Allah ya rubuta wannan abu da ya nufin ya rubuta, to da an ruguza alƙur'ani. Wai da an ruguza alƙur'ani, da an bar ma'aikin Allah ya rubuta wannan abu da ya nufin ya rubuta, da an ruguza alƙur'ani. To abin mamaki, shi yake da awar cewa annabi bai san gaibu ba, amma shi yanzu a nan yana mana da'awar shi ya san gaibu, saboda ba a rubuta ɗin ba, amma shi har ya san me za a rubuta. Don haka har ya san illar abin da za a rubuta ɗin. Wanda bai san abin da za a rubuta ba, ya za a iya san illar abin da za a rubuta ɗin ko rashin illarsa? Da haka kenan me yake cewa da musulmi shi ya san gaibu? Saboda me? Saboda shi ya san ma me manzon Allah ɗin ya nufin ya rubuta. Kuma don haka ya san cewa barna ce manzon Allah ya nufin ya rubuta, wacce za ta ruguza alƙur'ani a riyawarsa. Wai da shi kenan, da yanzu shi kenan musulmi sai su saki alƙur'ani, saki sunna, za a ce ai ga abin da manzon Allah ya rubuta a ƙarshen rayuwarsa, sai wannan ɗin za a kama kurin, sai a saki alƙur'ani, a saki sunna. Akwai da'awoyi da ya iri-iri waɗanda ko jahili bai kamata a ji wannan ta fito daga bakinsa ba, ko da yake ba ma dukkanin abin da ya faɗa ɗin bai kamata daga jahili ma a ji duk wannan abubuwa da ya faɗa ba, bari wanda yake da'awar ilimi. Daga irin wannan kwamɓale yana da'awar cewa wai zancen sahabbai nassi ne, zancen sahabbai nassi ne. Ya faɗi wannan, ya sake faɗa, ya sake faɗa, wai zancen sahabbai, maganar sahabbai nassi ne. To ina jin shi yana da wani sabon alƙur'ani da aka saukar masa kenan. Amma mu ƙur'anin da Allah ya saukar wa sayyidina Rasulullahi ba inda Allah ya ce zancen sahabbai nassi ne, babu. Zancen Allah da na ma'aikin Allah shine nassi kaɗai. A musulunci babu wani komai isarsa, komai burin ƙasarsa wanda zancensa ya isa ya kai nassi, babu shi daga Allah sai ma'aikin Allah. Sannan da wata gurungun ɗumar da ita ma ya ta nanata ta ya ta maimaita ta, ai mutum ne kamar kowa, mutum ne ai shi ma kamar kowa, wai manzan Allah ɗin.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Ya ja alqur'ani, qul innama ana basharun mislukum yuhi ilayya. To ai aya bata tsaya kan innama ana basharun mislukum kurun ba. Kai kuma ka tsaya akan nan, ka ce innama ana basharun mislukum kurun. Alqur'ani kuwa ba haka ya ce ba. Idan da mutum zai tsaya akan kurin ya ce Allah ya ce manzan Allah innama ana basharun mislukum, ya tsaya iya nan, yayi wa Allah ƙarya. Allah bai ce haka ba. Abinda Allah ya ce qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya. Haka ta yaya zai zama mutum kamar kowa? Mutum ne amma ba kamar kowa ba. Shine abin da aya ta ce. Aya ba ta ce manzan Allah mutum ne kamar kowa ba. A aya abin da ta ce manzan Allah mutum ne amma ba kamar kowa ba. Saboda me? Saboda ta ce yuha ilayya. Saboda ai ba kowa ake wahayin ba, shi shi kadai ake wahayin ai. Da haka tunda alqur'ani ya ce yuha ilayya, to ai alqur'ani ya ce manzan Allah ba kamar kowa yake ba. Da haka yana ja alqur'ani, alqur'anin yana ƙaryata shi. Na so na biyo irin abubuwan da ya faɗa kalma-kalma, harafi-harafi, dalla-dalla, filla-filla, kafin ma haka ma amma saka muku muryarsa ku ji shi da muryarsa da sautinsa, a ji shi da fatan bakinsa me yake faɗa, irin taɓargazar da yake ɓarowa. Amma babu lokacin da za a yi wannan filla-fillan. Na kuma sake jinsa bayan dawowata daga tafiya Sudan da nai, na ji da ya ji an soma kai masa rabka, an soma kai masa martani akan wannan taɓargaza tasa, to ya sake wani sabon salon. Duk irin abubuwan da aka gaya masa a game da hadisul wasiya da abin da ɓaramɓaramar da ya akan hadisin wasiyar da menene, duk sai ya bi ta kansu, ya rena hankalin waɗanda suke gabansa, ya da'awar cewa a ai ba rena muku hankali za a yi, a ta jawo a ce a littafi kaza abu kaza, a littafi kaza kaza, a littafi a tambayoyi ne kamar haka a amsa mana su. Tambayoyi ne kamar haka wai a amsa masa su, ba duk waɗancan bayanan da ake ba. Wannan ba ilimi ba ne. In za a gwada ilimi a ba shi amsar waɗannan tambayoyin. Daga tambayoyin da yi wai, shin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin ijtihadi ko baya yi? Sannan daga cikin tambayoyin, idan yana yin ijtihadi to yana kuskure a ijtihadin ko baya yi? Ina jin daga cikin tambayoyin kuma har wa yau, to ya taɓa yin kuskuren ko bai taɓa yi ba? Da ya yi kuskuren an gyara masa ko ba a gyara masa ba? To da na komo na samu waɗannan sababbin tambayoyi da ya sai ya zama sun mafi ɗaukan hankali na akan duk waɗancan abubuwan da suka gabata, wanda ban gaya muku komai ba daga irin abubuwan da ya faɗa. Cim na faɗa yanzu daga irin tulin abubuwan da ya faɗa. Da wancan jawabin nasa na farko, da jawabinsa na biyu, da jawabinsa na uku. A ciki ya tattaɓo abubuwa daban-daban, har ya gangaro kan zancen bid'a, ya gangaro kan zancen faɗar sayyidu ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya gangaro kan zancen sanin gaibu, cewa manzon Allah bai san gaibu ba, da tarkacen abubuwa da ya kawo makamantan wannan. To game da tambayarsa cewa sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama yana ijtihadi ko baya ijtihadi, takaitacciyar magana tacacciya, malamai sun yi saɓani a cikin wannan mas'ala cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin ijtihadi a al'amuran shari'a ko baya yi. Wasu suka yi da'awar cewa sayyidina Rasulullahi yana ijtihadi, wasu kuma suka kore yiwuwar ijtihadi a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mu fara da masu cewa manzon Allah yana ijtihadin, da me suka jingina?
Sun jingina da ba'alin wasu al'amura da suka faru ko ba'alin ayoyi waɗanda iya tasu fahimtar suke ganin wannan madogara ce da ta isa a kafa hujja da ita akan cewa manzon Allah yana ijtihadi a cikin al'amuran shari'a. Daga ciki akwai mas'alar wato qadiyatu asra badrin, al'amarin da ya faru a yayin da Sayyidina Rasulullahi aka tattaro ribatattu a dagar Badar aka kawo masa, ma'aikin Allah ya nemi shawarar sahabbansa ya za a yi da waɗannan ribatattu da aka ribato. Ya sami shawara iri biyu. Sayyidina Umar ya ce a kashe su kurin, a karkashe su. Sayyidina Abubakar ya ce a'a, kar a kashe su, a rubuta musu fansa, a zumbuɗa musu kuɗi, kowa da shi da danginsa su fanshi wannan ribatacce, saboda me yiwa Allah ya shirye shi daga baya, kuma abin da za a karɓa daga hannunsa musulunci ya daɗa ƙarfafuwa da shi, a sa a taskar baitulmali ta musulunci. Aka ce wai sai Ubangiji tabaraka ta'ala ya saukar da wahayi a inda Ubangiji tabaraka ta'ala yake goyon bayan shawarar Sayyidina Umaru, kuma wai har Ubangiji tabaraka ta'ala yake zargin manzon Allah da sauran sahabban da suka bashi shawara akan cewa kar a kashe waɗannan ribatattu, a ribace su, a rubuta musu fansa. Aka ce wai sai Allah ya saukar da wahayi yana goyon bayan ra'ayin Sayyidina Umar na cewa a karkashe su, inda Allah yake faɗa ma kana linabi'in ko ku ƙara samun ayar an takuna lahu asra hatta ko asra ko usara hatta yuskhina fil ardi. Har aka zo ma inda Allah yake cewa laula kitabun minallahi sabaqa lamassakum fima akhadtum azabun azim. Daga suka ci haka abu na farko gashi Allah ya saukar da goyon bayan ra'ayin Umar, inda Allah yake cewa bai halatta, bai kamaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙi ribatattu ba hatta yushina fil ardi, har sai ya wato zub da jinin da dama daga cikin waɗannan kafirai, sun gama saduda, sun gama galabaita. Bayan to kaga anan kenan wato Ubangiji ya nuna cewa Sayyidina Umar yayi daidai kuma ya ci gyaran manzon Allah. To abin bai tsaya anan ba, gashi har narko Allah ya sauka cewa laula kitabun minallahi sabaqa lamassakum fima akhadtum adabun azim. Ba dan littafi da riga ba daga Ubangiji tabaraka ta'ala da azaba mai girma ta shafe ku ko ta same ku saboda wannan ribatattu da kuka riƙa a dagar Badar. Kuma gashi anan wato wai ana nufin ai daga sahabban har manzon Allah ɗin Allah yake nufi da ya saukan musu da azaba, ba dan ba dan ba. Aka kawo su riwayoyi ma har ake cewa wai bayan saukar wannan aya Sayyidina Rasulullahi ya ja gefe guda da shi da Sayyidina Abubakar suna ta rusa kuka. Sayyidina Umar ya zo sai ya samu aikin Allah sharɓan, wal iyazu billahi, da shi da Sayyidina Abubakar suna ta rusa kuka. Sai yake tambayar ma'aikin Allah, ya Rasulullahi, kukan me kuke yi ne da kai da abokinka? Gaya min abin da ya sa ku kuka. Idan wanda ni ma zai sa ni kuka ne, ni ma in shiga in taya ku in yi, in ma ba wanda zai sa ni ba ne, ko ƙaƙalo kukan na yi in taya ku. To wannan hujjarsu ta farko kenan, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ijtihadi. Kuma to A matakin farko tukuna a nan zancen yana ijtihadi ko baya yi, saboda suna cewa idan ba da ijtihadi manzon Allah ya riƙi waɗannan ribatattu ba, ashe da babu mahallin Allah ya sauka masa da wannan aya ta ma kala linabi'in an takuna lahu asra a zuwa ƙarshe. Dalili na biyu, faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, dan haka tunda ba wahayi Allah ya masa ba kenan da ya riƙe waɗannan ribatattu, ashe ijtihadi manzon Allah ya. Dalili na biyu, Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa afallahu anka lima adinta lahum. Shi kuma wannan akan munafikai waɗanda suka zo suka nemi izinin ma'aikin Allah, suka yi masa ƙarya ta uzuri na ƙarya, suka nemi izininsa gaburan fita yaƙi, yaƙin Tabuka. Sai na Rasulullahi ya karɓi uzurinsu, ya yi musu izini na su zauna kar su fita yaƙi tare da shi. Ka ce to gashi wannan izini da manzon Allah ya waɗannan munafikai, Ubangiji bai goyi bayan izinin ba. Gashi sai Allah yake cewa da shi afallahu anka lima azinta lahum. Ubangiji ya yafe maka, amma dan me kai musu izinin zama gabaran fita yaƙi tare da kai? Haka suka ce akwai abu bi ana. Abu na farko, afallahu anka, Allah ya ce Allah ya yafe maka, to me aka yafe masa? Suka ce wannan ijtihadin da yi. Sannan abu na biyu, Allah ya ce masa lima azinta lahum, dan me kai musu izinin zama gabaran fita yaƙi tare da kai? Ashe kenan ba Allah ne masa wahayin ya musu izinin kar su fita yaƙin ba, tunda kuma ba da wahayi ya wannan izini ba, ashe yayi shi ne da ijtihadi. Ga hujjojin nan ina bashi su dalla dalla a sadaka. Shi ya wata kai kurin fisha bai iya tsayawa ya wani abin kirki ma akan hujjojin yana ijtihadin ko ba ijtihadin ba. To gashi ne masa wara-wara ya tsinta a kyauta kafin na komo in ragargaza su. Daga hujjojinsu cewa a yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hajji, yayi kirani, sayyidina Rasulullahi da ya ɗanɗani wahalar da ya sha a cikin wannan nau'in hajji da ya na kirani, sai sayyidina Rasulullahi ke cewa law istaqbaltu min amri mastadbartu ma suqtul hadiya. Da na san abin da zai zo daga lamarina irin yadda na san abin da ya wuce daga lamarina, sai na Rasulullah ya ce da ban koro hadaya ba, wato da bai yi kirani ba. Wato yana nufin ya wahala a cikin wannan aiki na kirani, naka ba ina ma da ya sani da tamattu'i yayi ko ifradi. To suka ce don haka ashe kasancewar aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi na wannan kirani da yayi a hajjinsa, kuma ya zo ya faɗa haka, wannan ya nuna ashe ba wahayi ne Allah ya yi masa ba a cikin wannan kirani da dan da wahayi ne da bai inganta manzon Allah kuma ya komo ya ce law istaqbaltu min amri mastadbartu ma suqtul hadaya ba. Wannan kenan. Haka na daga ciki suna kafa hujja da abin da ya faru a Badar ɗin dai, lokacin da aka zo ma'aikin Allah ya nuna inda za su yi sansani, rundunarsa za ta yi sansani. Wato lokacin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna inda rundunarsa za ta yi sansani a daga Badar ɗin, sai sayyidina Hubabu Ibn al-Munzir sai ya zo yake tambayar ma'aikin Allah yake cewa ya Rasulullahi, wannan na jawo abin da ya faɗa ɗin, ara'aita hadal manzila amanzilun anzalaka Allahu laysa lana an nataqaddamahu wa la nata'akhkhara anhu am huwa ar-ra'y wal harb wal makidatu. Yake tambayar ma'aikin Allah, ya Rasulullahi, wannan waje da kace mu yi sansani a cikin sa, Guri ne da Allah ne ce da kai a nan za mu yi sansanin, don haka ba mu da ta cewa a kai, ko kuwa ra'ayin kanka ne, dabarar yaƙi ce da gare ka, makida ce irin ta yaƙi a wajenka, cewa mu tsaya a nan, mu yi sansani a nan? Sai sayyidina Rasulullah ya bashi amsa ya ce a bal huwa ra'ayi wal harb wal makidatu. Sayyidina Rasulullah ya ce a ba wahayi ba ne, a ra'ayina ne, ni kuma na ra'ayin ne a nawa ganin dabarar yaƙi da makida ta yaƙi haka ta hukunta. Da sayyidina Hubabu ya ji wannan, sai ce da sayyidina Rasulullahi, ya ce inna hadha, ya ce ya Rasulullahi, inna hadha laysa bi manzilin, fanhabbina hatta nati adna ma'in min alqawmi fananzilahu wa nughawwira ma wara'ahu min alqulubi. Sai ce to ya Rasulullahi, tunda muna da ta cewa ra'ayinka ne ba wahayi ne Allah ya saukan maka ba, ya ce to ya Rasulullahi, wannan wajen da ka zaɓa bai dace da dabarar yaƙi ba, bai dace da makida ta yaƙi ba. Da haka ya Rasulullahi, mu tashi daga nan mu tafi zuwa rijiya wacce ita ce mafi kusancin rijiya daga abokan gabarmu, mu je mu yi sansanin akan wannan rijiya. Duk kuma wata rijiya da take koma bayan wannan a wannan sarari, mu bi mu ciccike ta, yadda zai zama za mu barin ƙinta mu kaɗai muke da ruwa, abokan gabanmu ba su da ruwa. Sai manzo Allah ya ce to ku haka za a yi. Ya umarni aka tashi aka koma aka bar ayin sayyidina Hubabu. To a nan ma suka ce ashe kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ijtihadi, tunda gashi a nan ya sa sun yi sansani a gurin da ya ce su yi sansani, an tambaye shi Allah ne ya ce a yi sansani a gurin, manzo Allah ya ce a ba Allah ne ya ce ba. To ashe in ba Allah ne ya ce da shi a yi sansani a wannan guri ba, to ashe yin sansani umarni da ya ba su da a yi sansani a wannan mahalli, ashe ijtihadi ne da gare shi kenan. Wannan kenan. To mu isu da waɗannan daga hujjojin na su ne mafiya muhimmancin hujjojin da suke kawowa. To bari mu komo kan hujjojin, mu fara da mafi muhimmancin. Duk a hujjojin da suke kawowa ba wacce suka fi dagewa suka fi tirjiya a kai. Ba ya yi kama ba, ai shi kansa daktan ai ya faɗa, Dakta Gumin ai ya faɗi hadisin kilili cewa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ai wasu shahidan na so in tsare su ne sai na zo kan mataki na biyu, cewa kuma yana kuskure a istihadin ko baya yi. Yanzu na hau matattakalar farko ne, yana yin istihadi ko baya yi? Wasu suka ce yana yi. Me dalili? Suka ce dalilin mu abu kaza, dalilin mu abu kaza, dalilin mu abu kaza. Shine na kawo daga cikin dalilan nasu mafiya muhimmanci, mafiya ƙwari. To kuma duk a cikin dalilan nasu ga mafi ƙarfin ciki, kuma shi zan fara gargaza. Zancen ribatattun Badar. To da farko dai tukuna, duk abubuwan da za ku ji an haka ya tacciya manzan Allah ya zauna akan wannan ƙadiyya, ya fashe da kuka, har yana cewa inda Allah zai saukar da azaba ba wanda zai tsira da gare ta sai Umaru. Wannan maganganu duk ba su inganta ba, ba su inganta ba. Al'imamu Ibn Hazmin al'andalusi ya angije wannan maganganu, ya ce tatsuniya ce, duk bata inganta ba wannan. Sannan kuma daga abin da aka ruwaito na asbabun nuzuli game da wannan aya, saɓanin waccan da tafi kama da tatsuniya, akwai hadisi da aka ruwaito ga Abu Huraira yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lam tahilla al-ghana'imu liqaumin sudir ru'usi qablakum kanat narun tanzilu minas sama'i fatakuluha falamma kana yawma badrin asra'a an-nasu fil ghanaimi Fa anzalallahu laula kitabun minallahi sabaqa lamassakum fima akhadtum adabun azim. Fakanu mimma fakulu mimma ganimtum halalan tayyiban. Suratul Anfal aya ta 69. Shi Abu Huraira sabanin wancan labari wanda ya fi kama da tatsuniya, abinda Abu Huraira ya ce ba daɗi ba ragi, sababin nuzuli na wannan aya wato halatta wa manzan Allah da sahabbansa, wato ummatu Muhammadin baki ɗaya, a halatta mata ganima. Saboda a da gabanin ummatu Muhammadin ganima ta yaƙi ba taɓa halatta ba ga wata al'umma. Da haka da aka zo dagar Badar, sai sahabbai ya zama suka dinga rububin tara wannan ganima. To abin da ya gabata a dokokin Allah da suka gabaci shari'ar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, idan an tara ganima a da tattara ta ake waje guda, sai Ubangiji ya saukar da wuta daga sama, wuta ta ƙudura da irada. In Allah ya karɓi wannan yaƙin da suka yi, sai a sako da wuta sai ta ƙone duk ganimar da suka tara ɗin. Alama kenan ta cewa Allah ya karɓi wannan aiki nasu na wannan jihadi da suka yi. To al'ummatan duk da suka gabace mu haka Allah yake musu. Amma Allah bai taɓa halatta wata al'umma gabaninmu ganima wato ribar yaƙi ba, su ɗauko tsinken sakace su yi amfani da shi. Daga ranar Badar Allah ya sauya wannan hukunci da ya gabata a cikin shari'o'i magabata. Da sahabbai suka nuna kwaɗayinsu a cikin ganimar, suka dinga rububi suna haɗama tattara ganimomin, shine sai Allah ya saukar da wannan aya inda Ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa da su laula kitabun minallahi sabaqa lamassakum fima akhadtum adabun azim. Allah ke nuna musu cewa wancan hani, ko in sun jahilta ma cewa Allah ya hana, Allah yake ce musu cewa a'a, tara ganima kuma a mayar da ita abin da za a amfani da shi, Allah bai taɓa izini da shi ba, ba dan Allah ya rubuta abin da ya rubuta ba, wanda an yi saɓani akan me yake nufi da laula kitabun, me kitabun ɗin da Allah ke nufi. Kitabun, me kitabun ɗin da Allah ke nufi. Laula kitabun min Allah sabaqa. Malamai sun yi maganganu iri-iri a kai. Wasu sun ce ana nufin a ƙaddara yake nufi, ba don Allah ya ƙaddara muku haka ba ake nufi. Wasu sun ce a Ubangiji yana nufin abin da ya sani a saninsa ƙadimi cewa zai halatta ummatu Muhammadin ganimar yaƙi. To shine yake cewa ba don wannan abu da ya riga a saninsa ƙadimi cewa zai halatta ummatu Muhammadin ba, to lamassakum fima akhadtum adabun azim. To abu na farko kenan, cewa ma ga ma fuska wacce take ingantacciya ta sababin saukar wannan aya. Idan muka komo kan faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, laula kitabun minallahi sabaqa lamassakum fima akhadtum azabun azimun. Na hakaita muku da kaɗan daga abin da malamai suka faɗa akan me Allah yake nufi da kitabun sabaqa. Amma ni abin da Allah haska mun, kitabun minallahi sabaqa, abin da Allah yake nufi ba wai kaddara yake nufi ba, ba kuma yana nufin cewa saboda ba dan ya san cewa ya halatta musu zai halatta musu ba. To in hakan ne, to me ma hikimar ya saukar da ayar kenan? Ai da kurin sai dai ya saukar da cewa na halatta muku. To ni abin da Allah ya haska mun, kitabun minallahi sabaqa da Allah yake nufi cewa Allah ya hukunta cewa a dukkan shari'o'in da Allah ya saukar ya riga ya gama tabbatarwa, ya riga ya gama rubuta cewa ba zai kama bawa da laifi ba gabanin ya yanke hanzarin bawa.
Baya kama bawa da laifi sai bayan yankan hanzari. Naka yake aiko manzanni saboda su zama mubashirai kuma munzirai, masu albishara, masu gargaɗi, wato masu yanke hanzarin bayi. Shi ne ke cewa makon na mu'azzibina hatta na ba'atha rasula. To ba don wannan abin da Allah ya rubuta ba tun daga shari'o'in farko cewa baya kama ɗan adam da laifi ko baya kama bawa da laifi gabanin bai bayyana masa da laifin ba, to da azaba ta shafe su, azabar ma ba ƙarama ba, azaba mai girma. Wallahu alamu. Wannan fuska guda kenan. Dr. Abubakar kana cewa ma'ana ta fita da saura, ita ma wannan ɗin ba ta fita ras ba, wacce zan fita ta gaba ita ce ta fita ras, kuma alhamdulillah ni Allah ya kimsa ita, ban ga wani malami a duk binciken da ban ga wani malamin da ya faɗe ta ba. Laula kalimatin minallahi, laula kitabun minallahi sabaqa lamassakum fima akhadtum azabun azimun. Abinda Allah yake nufi da kitabun minallahi sabaqa, abinda ya gabata a cikin ita suratul anfalin, abinda Allah ya rubuta a ayoyin da suka gabaci ita wannan ayar, shine abinda Allah yake nufi kitabun minallahi sabaqa a ainihin ita ayat surar ta suratul Anfal din, a aya ta 33, inda Ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Shine kitabun minallahi sabaqa, cewa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. To ai manzo Allah sanda suka yi wannan daga ta Badar, ai manzo Allah huwa fihim. To laula kitabun minallahi sabaqa, cewa la yu'adhibuhum wa anta fihim, to lamassakum fima akhadtum azabun azimun. Shine abin da Allah ke nufi. Dan haka wannan kenan. Sai mu komo, akwai wata mas'ala mai dikkar gaske wata malamai suna ta bi ta kan wannan aya, suna ta, ba na so in ce malamai suna shaci faɗi akan ayar, amma suna ta canke wanda suna yaɓa laifi ga ma'aikin Allah, suna yaɓa laifi ga waɗanda aka ce sun ba manzan Allah shawarar da suka ba manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. To wai abin tambaya ma tukuna, a cikin wannan al'amari da ya faru ma na ribato kafiran Ƙuraishawa a dagar Badar, akwai wani laifi ne da aka yi, akwai wani abu da aka saba wa Allah a ciki ne? Bare har Allah ya ce zai saukar da azaba, bare har ai da'awar ma ba sahabban kansu ba, har manzan Allah ma a ce wai da azaba za ta sauka, da har shi kansa da an haɗa da shi, a ware wani mutum shi shi kaɗai ya kwal a ce in ban da shi, wanda ba manzan Allah ba. Me aka yi ne? An ce an tattaro ribatattu. To, wai waye ya tattaro ribatattun nan? Manzan Allah ne ya tattaro su? Su waye suka tattaro ribatattun? Sahabbai. Manzan Allah ya umarce su ya ce ku je ku tattaro min ribatattu? To wane laifi manzan Allah ya yi? Me ya saba wa Allah a ciki? In an tattaro ribatattu an kawo masa, me laifinsa? Me yayi a ciki ba daidai ba? Na farko ma tukuna ba shi ne yayi ba, ba shi ya tattaro ribatattun ba, sahabbai ne suka tattaro. To kai su kansu sahabban me suka yi ba daidai ba da suka tattaro ribatattun? An ce ganima ba ta halatta ba ga al'ummatan da suka gabace mu.
To mu ummatu Muhammadin akwai wata aya da Allah ya taɓa saukarwa gabanin Badar inda Allah yake cewa mu ma ummatu Muhammadin ganimar bata halatta gare mu ba? Ko Ubangiji ya taɓa gudanarwa a harshen manzan Allah, manzan Allah ya taɓa gaya wa sahabbai cewa mu ku al'umma ta ribace-ribacen yaƙi sun haramta gare ku? To ba sai na Rasulullahi su kansu sahabban ba su yi laifi ba. Hatta sahabban da suka tattaro ribatattun ba su yi laifi ba, ba abin da suka yi. Bare sayyidina Rasulullahi. An tattaro ribatattu ba da umarninsa ba, ba da sa hannunsa ba, an kawo, to tunda an kawo ai dole kuma ya nemi yaya za a yi da su. Kuma saboda Ubangiji ya umarce shi wa shawirhum fil amri, ai da ya nemi su bashi ra'ayi, ai ainihin biyayya yau Allah ba saba Allah ya ba. Waye ce da shi ya shawirhum fil amri? Allah ne. Aiki da abin da aka umarce shi sai ya shawarce su, to me zami da su? Kun tattaro su kun kawo su gabana, to yaya zami da su? Ku gaya min to ya kuke so a yi da su? Sai suka rabu gida biyu. Wannan ya ce a kashe, rago kuma suka ce a kar a kashe, a rubuta musu fansa. To abin tambaya a nan, me yasa Allah yake cewa laula kitabun minallahi sabaqa lamassakum fima akhadtum azabun azim? Tunda da ne muku bayani ba zai ya zama wannan tattaro ribatattun da suka yi shine laifin da suka yi wa Allah ba, saboda Allah bai hane su ba, bare da suka yi ya zama sun karya dokar Allah. Allah bai hani ma'aikinsa ba gabanin haka, bare da ya karɓi shawararsu ta rubuta musu fansa, manzan Allah ya zama ya saba wani umarni wanda Allah ya umarce shi gabanin haka. Ma kana li nabi'in an yakuna ko an takuna lahu asra, bata sauka ba sai bayan an yi. Allah bai saukar da haka ba sai bayan abin ya faru. Da haka ya za a yi da saukar wannan ya zama abin da suka yi na riƙon ribatattu ya zama laifi a wajen Allah? Ba zai zama ba. Aya kuma san bata ce haka ba. Da haka me laifin wanda har Allah yake cewa ba dan littafi ko abin da Allah ya rubuta marigayi ba na cewa muddin yana cikin ku ba zan azabtar da ku ba, to da azaba mai girma ta shafe ku. Me laifin kenan? Allah ya faɗi laifin ƙarara. Amma alkamalullahi da an zo malamai a karanto sai a yi ta shawagi, a yi ta abin na ga ƙarara aya ta faɗi laifin. Kuma duk wanda ya ji ya san laifi ne, kuma wannan laifin tun daga farkon musulunci har zuwa wannan lokaci a haka yake laifi ne. Ku ƙara samun mai Allah yake cewa turiduna arada duniya wallahu yuridul akhirata. Turiduna arada duniya wallahu yuridul akhirata. Wannan shine laifin da suka yi. Ba tara tattaro ribatattu da suka yi suka kawo manzan Allah ba, ba karɓar shawararsu da manzan Allah ya yi na rubuta wa ribatattun fansa ba, duk ba a nan laifi yake ba. A'a, ba'alin sahabban da ya zama wannan tarkace na ganima da suka tattara ba su nufi Allah da shi ba, haɗamar abin duniya suka yi da shi. Wannan shi ne laifin da suka yi wa Allah. Wannan laifin kuma ba ruwan manzan Allah a ciki, ba abin da ya shafe shi, sahabbai ya shafa. Su ma sahabban ba dukansu ba. Wanda suka yi wannan bara gurbin niyyar su Allah yake nufi, turiduna arada duniya wallahu yuridul akhirata. Babu daɗi, babu ragi. Ma kana li nabi'in an yakuna ko an takuna lahu asara. Babu daɗi, babu ragi, hukunci ne wanda sabo wanda Allah ya saukar da shi, ba a taɓa tattaro asaran ba.
Kuma aka yi dace Allah bai taɓa saukar da hukunci game da asaran ba. A ran nan da aka tattaro asaran aka kawo su gaban manzon Allah, manzon Allah ya nemi ra'ayin sahabbansa, ya karɓi ra'ayin ba'alinsu na cewa a rubuta fansa. Ubangiji tabaraka ta'ala sai ya nashin wannan zaɓin da manzon Allah ya zaɓa, sai ya nashinsa, sai ya soke wannan daga wannan rana. Ya Rasulullahi, ba za ka sake tattara ribatattun yaƙi ba hatta yuskhina fil ardi, sai ka riga ka jigata mushrikan, sai jikinsu ya gaya musu kunna, sai sun galabaita, sai sun saduda, sannan muka halatta maka ka riƙi waɗanda za ka riƙa ka wanzar da su, ka rubuta musu fansar. In ma ka ga dama ma kar ma ka rubuta musu. Shine Allah yake faɗa kuma a wata, ina jin ko suratul Tauba ne, fa imma mannan ba'du wa imma fida'a. Me farkon ayar? Ya farkon ayar yake? Fa imma mannan ba'du wa imma fida'a. Me ya gabaci wannan? Hatta idza athkhantumuhum ko fashuddul withaq, fashuddul wisaqa ko wasaqa. Fa imma mannan ba'du wa imma fida'a. Shine sabon hukunci ne Allah ya saukar da shi kuɗin, ba wani zargi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma kana linabi'in an takuna lahu asra. Ba kai ba ma Rasulullahi, ba ma wani annabi ko a gabaninka da muka halatta masa ya riƙi ribatattun yaƙi ko ya sallame su ba sisin kwabo ko ya rubuta musu fansa hatta yusida fil ardi. Akwai kuma wata ƙira'ar kuma ma kana lin nabi'i an takuna lahu asra. In ka ɗau ƙira'ar ma kana lin nabi'in an takuna lahu asra, to wannan ta haɗar da manzon Allah, ta haɗar da annabawan da suka gabace shi gaba ɗayan annabawan Allah ke nufi, bai taɓa halatta wani ba sai bisa wannan sharaɗi hatta yuskina fil ardi. In kuma ka ɗauki ƙira'ar ta'arifi ma kana lin nabi'i, to ba da kowa Allah yake ba, ayar da sayyidina Rasulullah yake. Bai halatta ga sayyidina Rasulullah ba sallallahu alaihi wasallama an takuna lahu asra hatta yuskhina fil ardi. Daga wannan shine abin da yake cikin wannan aya, babu daɗi babu ragi. Zancen kuma ijtihadi da aka yi da'awa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi, dan haka ya riƙi waɗannan ribatattu ne da ijtihadi, a'a ba haka ba ne. Amma cikakken bayani zai zo a nan gaba. Wannan shawara da ya karɓa ya rubuta fansa ga waɗannan mushrikai da aka tattaro masa ba ijtihadi ba ne, hukunci ne tabbatacce da shi ne ya hukunta shi. Tashri'i manzon Allah ya ba ijtihadi ba. Da ya karɓi shawarar sayyidina Abubakar, sayyidina Rasulullahi ba ijtihadi ba, tashri'i manzon Allah ya. Wannan aya kuma da ta sauka, ma kana linabi'in ko ma kana lin nabi'i an takuna lahu asara, naskhi tai na tashri'in manzon Allah. Naskhi kuwa hukuncin da Allah da kansa ma ya saukar, Allah yana yin nashinsa, dan me ba zai yi nashin hukuncin manzon Allah ba? Ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw misliha. Wannan hukuncin Allah kenan kansa, ma nansakh min ayatin. To yaya hukuncin sayyidina Rasulullahi? In har Allah zai hukuncin, zai nashin hukuncinsa, ashe min babu aula Ubangiji ya iya kuma nashin hukuncin ma'aikinsa. To abin da ya faru kenan a cikin aya. Aya nashi ta yi ta wannan hukunci da manzon Allah ya yi na karɓar fansa Daga waɗannan mushrikai a maimakon ya kashe su. Naski aka yi, shi ma nashin ba na gaba ɗaya ba, aka sa masa ƙaidi. Aka ce an yarda da abin da ya, amma ga sharaɗi, hatta yuskhina fil ardi. In aka samu sharaɗi to shi kenan. Ba daɗi ba rage abin da yake a cikin wannan aya kenan. Haka ba su da hujja a cikin wannan aya. Masu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ijtihadi, ba hujja a cikin wannan aya. Da kuma fito da girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda wasu malaman suka yi tuntuɓe suka rubuta ko zazzabo suke ganin wani rankwashi ne ko wata ƙwarƙwasa ce aka yi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal iyaz billah, girman manzo Allah ya fito da shi. Laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadtum azabun azimun. Ba ƙwanƙwasar manzon Allah Allah ya ba, girman manzon Allah ya fito da shi. Laula kitabun min Allah sabaqa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim, shine kitabun min Allah sabaqa. Girman sa aka fito da shi ayar, ba ta wai darajarsa ba. Bare har wasu tafi suna cewa ya zo na yana rusa kuka, wai har yana cewa wai da azaba za ta sauka, da azaba da Allah ya saukar da azaba a wannan yayi, da ba wanda zai tsira, wato wai har shi in ban da Umaru. Yanzu akwai musulmin da rashin imaninsa ya kai ga haddin da ya dinga ganin wani abin ɗigimi ne, wani abin murna ne a ce Allah zai halakar da manzan Allah ya bar Umaru? In ana zancen manzan Allah, waye Umaru? Da me aka rabota in Allah ya halakar da manzan Allah ya bar Umaru? Me abin gira a cikin wannan? Bar a gurguje, saboda ina so ne maza na gangara kan zancen, to kuma yana yin kuskure a ciki ko baya yi. Kafin mu gangara ɗin mu ƙarasa waɗannan hujjojin nasu. Zancen dai asara badirin gashi an ji fuskarsa, haka babu hujja a ciki. Sai zancen afallahu anka lima azinta lahum. Ya Rasulullahi, Allah fa ya riga ya gama yafe maka, baya neman ka da komai, amma dan me kai wa munafikan nan izinin rashin fita yaƙi tare da kai? Shi ba a nan wasu na kuskure fahimtar aya, suna ganin to ashe abin da aya take nuna, wato ashe manzon Allah ya yi kuskure kenan, ya istihadi ne. Alaƙalli ma akwai waɗanda suna tafiya akan cewa istihadi ne, tare da ba su yarda cewa zai kuskure a cikin istihadin ba. Kuma ban ƙara so zancen kuskure ko rashin kuskure a istihadi ba, mu tsaya iya nan. Da haka akwai masu ganin tunda har Allah ya ce da shi afallahu anka lima adinta lahum, to ashe kenan ba da wahayin Allah ya izinin ba. Da inda da wahayin Allah ya yi musu izini, to yaya Allah zai ce da shi afallahu anka lima azinta lahum? Na'am, haka ne, ba da wahayi na Alƙur'ani manzan Allah ya yi wannan izini ba, amma ya yi izini da wahayi na hikima. Ba daɗi ba rage, shi ma abin da ya faru a waccan ayan shi ya faru a wannan ayar. Naskhi ne Allah ya yi, shi sai na Rasulullah komai nasa wahayi ne. Irin yadda Alƙur'ani wahayi ne, sunnar manzan Allah ma wahayi ce, da nassin Alƙur'ani. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allamahu, ba ma fara ba sai da aka yi rantsuwa, wan najmi idha hawi. Suka yi saɓani ma me Allah yake nufi da najmun tukuna ma. Wan najmi, ita kanta rantsuwar ma me ma'anar rantsuwar? Da Allah ya rantsuwa ce wan najmi, Allah yake nufi wan najmi idha hawi. Wasu ka ce a surayya Allah yake nufi, tauraron surayya. Wasu ka ce a'a, wato najmul qur'ani Allah yake nufi, wato sauka alqur'ani, wato daki daki, Wannan aya ta sauka bayan wannan, wannan sura ta sauka bayan wannan, wannan ba su lungudun lokaci guda ba. Wannan najimin da manzo Allah yake cewa an saukar da Alƙur'ani munajjaman, shi Allah yake nufi da wan najmi, wato wai Allah yana rantsuwa da saukar Alƙur'ani daki daki. Wannan sura sannan wannan, wannan aya sannan wannan. Idza hawa kuma wato ana nufin idza nazala, wato wa najmil qur'ani idza nazala munajjama, shine abin da aya take nufi a wajen wasu malamai. Wasu ko suka ce ina ai ba haka Allah ke nufi, wan najmi shi kansa sayyidina rasulullahi shine najmu din. Wan najmi, ina rantsuwa da sayyidina rasulullahi shine annajmu, tauraron shiriya, hasken shiriya. Idza hawa, lokacin da ya sauko daga lulukawa da aka yi da shi a masarautar Allah ta sama, yana mai dawowa daga mi'raji da aka yi da shi, shine Allah yake nufi wan najmi idza hawa. Ina rantsuwa da kai ya Rasulullahi a lokacin da kake saukowa daga sama zuwa ƙasa a daren da ne Isra'i da mi'raji da kai. Kuma wannan ya fi dacewa da sauran abin da ya biyo baya a cikin surar. To bayan an yi wannan rantsuwa Allah yake cewa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Ku faɗaka ku ji, kowa ya karkaɗe kunnensa, ma dalla sahibukum wa ma. Da rantsuwa sai da Allah ya rantse tukunna. Sannan ya ce to ma dalla sahibukum wa ma gawa. Abokin nan naku fa ba abin wasa ba ne. Ma dalla bai ɓata ba, bai taɓa ɓata ba, ba zai taɓa ɓata ba. Wa magawa bai yi tuntuɓe ba, bai taɓa yin ba, ba kuma zai yi ba. Daga albishirin wanda yake ganin cewa manzan Allah a ƙarshen rayuwarsa, wai cuta ajali ta kama ma'aikin Allah sallallahu Alaihi sallama, wai ya fita daga hayyaci, wai har ma zai ruguza Alƙur'ani. Akwai wani ɓata da ya wuce ruguza Alƙur'ani? Da haka da waye karo kenan, waye ke ƙaryata, waye ke musawa? Allah. Kai ka ce, wal iyazu billahi yayi siriri ko sambatu har ya nemi zai ruguza Alƙur'ani, wal iyazu billahi. Allah kuma ya ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Wannan a gaba ɗayan rayuwar manzon Allah Allah ke nufi. A gaba ɗayan rayuwarsa, ma dalla sahibukum wa ma gawa. Wannan sifa ce da Allah ya sifanta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da ita a gaba ɗayan rayuwarsa. To da haka abin da yake a cikin waccan ayata Asara Badirin da na gaya muku na cewa naski ne Allah ya, to a wannan ma naskin ne Allah tabaraka ta'ala yi. An yi naskin abin da sayyidina Rasulullahi ya tabbatar da shi ta kan hikima, wato ta kan sunnarsa da aya ta Alƙur'ani. To Alƙur'anin ma kuwa kansa Allah yana naskin Alƙur'ani da Alƙur'ani, bare kuma ya naskin hikima da Alƙur'ani. Shine afallahu anka lima adinta lahum. Sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan izini bai saba wata doka ta Allah ba, bai karye wata doka ta Allah ba. In akwai wanda yake da awar akwai doka ta Allah da manzo Allah ya saba, ya kawo inda Allah ya faɗa, ya ce kar bai masa izinin ya musu izinin zaman ba. Wanda duk yake da wannan aya ya kawo ta. Cewa gabanin ya musu izinin Allah ya ce kar kai musu, sannan shi kuma ya zo ya yi musu izinin. Allah bai taɓa hana shi ba, ya yi abin da ba a hane shi ba ne. Kuma don a daɗa rarrashinsa wannan afallahu anka ba don ya yi laifi aka ce masa afallahu anka ba, rarrashi ne da ɗa girmamawa cewa ba kai laifi ba ya Rasulullahi, izinin da kai musu ɗin ba kai laifi ba. Afallahu anka shi ne ma'ana afallahu anka, ba kai laifi ba. Lima azinta lahum, amma Rasulullahi me yasa kai musu izinin? Dududu a nan abin da Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa a ayar shi ita ma ba ƙwanƙwasar manzan Allah ake ba, girmansa ake daɗa fitowa da shi.
Ana nuna cewa rahamar ta manzan Allah da ra'afar ta manzan Allah kamar ta yi yawa ma. Ya Rasulullah, ba ka ƙyale da waɗannan tantirai kurin. Ya kai musu izini, wanda in kai musu izinin nan ba zan musu azaba akan wannan abun ba, akan rashin fita yaƙin. Duk me kai musu izini akan ƙin fita yaƙi da suka yi tare da kai, wanda ko zan musu azaba akan wani abu dai, amma ba zan musu azaba akan wannan ba, tunda da izininka suka zauna. Daka dan me kai musu? Kishinsa yake yi, sun ƙi fita su taya shi yaƙi, shine ke dan me kai musu izinin, wanda izininka ya zama garkuwa gare su. Banni da su mana in danƙe su akan ƙin fitar da suka yi. Shi ne abin da Allah ke nufi. Afallahu anka lima azinta lahu. Amma ba kai mana laifi ba ya Rasulullahi, mun yafe maka saboda dama halinka ne. Mun faɗa bil mu'minina ra'ufun rahimun, kuma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi ma abin da ya faru kenan a wannan aya, kuma abin da manzon Allah ya nayi musu izini ba ijtihadi manzon Allah ya ba, tashri'i yayi. Ubangiji ya ba wa manzon Allah dama ta shi ma ya halatta ko ya haramta, irin yanda Allah yake shine mai halatta shine mai haramta, shi ma manzon Allah mai halattawa ne mai haramtawa ne, da nassin Alƙur'ani da kuma nassin sunna ingantacciya ta Sayyidina Rasulullahi. Za mu taho kai. To wannan kenan. Abin da aka ce manzon Allah ya faɗa a lokacin da ya hajji, yayi kirani a hajjinsa, manzo Allah yana cewa da na san abin da ya jinkirta daga lamarina irin yadda na san abin da ya gabata daga lamarina, da ban koro hadayan nan na yi kirani ba. Wato yana nufin ko dai da ya yi ifradi ko ya yi tamattu'i. Shi ma aka fake da wannan aka ce ashe kiranin da ya yi istihadi ne kenan. Istihadi ne, ba wahayi ba ne. Saboda da istihadi ne Allah ya, da wahayi ne Allah ya so kan maza, to da bai inganta kuma ya ce law istaqbaltu min amri mastadbartu ba, masu qutul hadiya. Sun tafi da nisa. Nan ma sayyidina Rasulullahi ba istihadi ba, tashri'i manzon Allah ya. Sayyidina Rasulullahi a nan abin da ya tabbatar shi dai kirani ai gashi yayi shi aikace. To law istaqbaltu min amri mastadbartu lama suqtul hadiya, abin da sayyidina Rasulullahi yake nufi da wannan, wato tabbatar da cewa da tamattu'i da ifradi su ma sunnarsa ne, shine kurin abin da yake nufi. Dan gashi yana cewa ina ma da sunai, wato ashe yana cewa irin yanda wannan aikin da na yi na kirani aiki na ne, to shi ma wancan aiki na ne, dan ina burin ina ma na yi shi. Naka a nan tashri'i ya tabbatar da cewa sunnarsa cikin aikin haji ba kala guda bace, kala uku ce. Kirani sunnarsa ce, ifradi sunnarsa ce, tamattu'i sunnarsa ce. Kar ka zo ka ce a ai ga abin da yayi. Da ka ce ai kamar da kuma tare da hakan sai da wasu suka zo suka yi wannan tuntuban. Sayyidina Usman ai hana waye daga baya, ko da yake ai shi kiranin ne ya hana ku, kiranin ne ya hana ma. Ba ma wannan wanda aka ce ina ma da wanda ma aka yin shi ya ƙoƙarin ya hana. To wannan shine abin da sayyidina Rasulullahi yake nufi. Dan haka ba ijtihadi sayyidina Rasulullahi yayi a cikin wannan hadisi ba, tashri'i sayyidina Rasulullahi yayi a cikin wannan hadisi. To haka yake, ba kiranin yayi ƙoƙarin hana ba, tamattu'in yayi ƙoƙarin hanawa. Tamattu'in ne. To kuma dan kar a yi wannan kuskuren manzon Allah ya faɗa haka. Gashi duk da ya faɗa din kaga sai da aka yi kuskura. Shine yake cewa law istaqbaltu min amri mastadbartu ma suqtul hadiya, wato la tamatta'atu. Kar wani a bayana ya zo ya ji wani kyankyamin yin tamattu'i a hajji ya ce a ga abin da manzon Allah ya aikata.
Sai manzon Allah ya nuna musu a yin tamattu'in aikinsa ne, shi ne ya fito musu da shi a siga cewa ina ma da ni ma na yi tamattu'in. Wannan shi ne. Sai.